Masu mukaman gwamnatin tarayya daga jihar Kano sun ce allamfur babu wanda ya dace talakawa su yi wa kara a zaɓen 2027 sama da Bola Ahmed Tinubu da jam'iyyar APC, domin gwamnatinsa ta yi wa Arewa gata ta fuskoki da dama.
Kuma an baka matsayi, an baka mukami da zaka fito kai talla ba. Wa wanda muke tallata namu muke yi, tallan Tinubu muke yi, wanda kuma zai na Atiku yayi, wanda zai na Peter Obi, wanda zai yayi, amma mun san a ƙarshe Tinubu zai ci zaɓe.
Yarabawa ba sa yin Tinubu, Inyamurai ba sa yin Tinubu, Ijo ba sa yin Tinubu. Yanzu mu yaya kuma mu da muka fi shan wahala, ko Tinubu ya so ko yaƙi, ya faɗi zaɓe.
2027, duk wanda ka taimaka a cikin wa'annan mutanen sun ce ya Ubangijin Musa da Haruna, ga Dakta Asiwaju Ahmadu Bola Tinubu, APC SAK.
A yayin da jagoran Kwankwasiya Rabi'u Musa Kwankwaso ke shelanta wa duniya cewar daga zangon mulki falle ɗaya babu ƙari ga Peter Obi, masu hamayya sun ce a ɗauri kashi ne ko a bata igiya.
Zancen ma Peter Obi a arewa ma ya kamata mutane su daina yin sa dan Allah, saboda harka ce da ba za ta shiga ba. Kuma shi kansa mai girma Rabi'u Kwankwason da yake yi, wallahi in ya zauna shi kaɗai a cikin ɗaki ya san cewa ba daidai yake ba, amma ba shi da yadda zai yi ne. Yana yi ne under duress, wallahi ba da san ransa yake yi ba.
Can mataki na ɗaya daga farawa ya zama deputy speaker, mataki na biyu gwamnan jihar Kano, mataki na uku minista. Ai na gaya maka mu muke da hajar tallatawa, kuma mu muke da 'yan takarar da suke da quality.
Maganganu waɗanda ba su da tushe kuma waɗanda ba a taɓa tunanin ɗan jarida ƙwararre wanda ya aiki a international level zai iya kawo irin waɗannan maganganun ba.
Akwai sauran batutuwa da suka shafi siyasar jihar Kano.
Darajar su Musa Ilyasu Kwankwaso, darajar su Tinubu zai ci zaɓe, amma in dai magana ce irin ta su Abdulaziz Abdulaziz, ina tabbatar ma a ƙaramar hukumar Fagge ma Tinubu ba zai ci zaɓe ba.
To muna maraba da kai Rufa'i Sani Hanga, amma a shigo jam'iyya a tsaya bisa amana. Domin mu jam'iyyar mu ta APC jam'iyya ce ta amana, babu cin amana a cikinta.
Masu sauraro, ku zo mu ranka ya cikin shirin Baje Haja domin jin yadda za ta kaya. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Ibrahim Ishaq dan uwa Rano ke muku lale marhaban cikin wani sabon shirin na Baje Haja mai nazarta tare da labarta muku wacce ake ciki a da'irar mulki da kuma fayyace ra'ayoyin 'yan siyasa daga jam'iyyu mabambanta ƙarƙashin hurumi na dokar ƙasa. Gwamnatin tarayyar Najeriya ta bayyana cewa manufofin tattalin arziki Renewed Hope Agenda na shugaba Bola Tinubu sun janyo wa ƙasar nan sabbin damammaki na zuba jarin ƙasashen waje da ma na cikin gida da darajar su ta kai dala miliyan 21.1. Ministan masana'antu, kasuwanci da zuba jari Dr. Jumoke Oduwole ita ce ta bayyana hakan a cikin wata sanarwa da shugabar sashen yada labarai ta ma'aikatar, wato Augustina Odulo Duru, ta fitar. Oduwale, wanda babban sakataren ma'aikatar Dr. Chris Osunfonu ya wakilta a taron koli kenan kan harkokin masana'antu da zuba jari na ƙasa da aka yi a Enugu, ta ce aiwatar da manufofin Renewed Hope Agenda su ne suka janyo jarin da ya haura dala miliyan 21 tare da samar da sama da dala biliyan 6 na kuɗin fitar da kayayyakin da ba na ɓangaren albarkatun mai ba. A cewar gwamnatin, wannan ci gaba ya samo asali ne daga sauye-sauyen tattalin arziki da ake aiwatarwa, waɗanda suka hada da inganta yanayin kasuwanci, sauƙaƙa hanyoyin zuba jari da kuma ƙarfafa amincewar masu saka hannun jari bisa ga tattalin arzikin Najeriya. Gwamnatin ta ce jarin da aka samu ya shafi fannoni daban-daban, ciki har da makamashi, ababen more rayuwa, fasahar zamani, noma da masana'antu, tare kuma da bayyana cewa hakan na nuna yadda manufofin gwamnati ke ci gaba da jan hankalin masu zuba jari daga sassa daban-daban na duniya. A cewar jami'an gwamnati, ana sa ran waɗannan damarmaki za su taimaka gaya wajen samar da guraben ayyukan yi, bunƙasa masana'antu da kuma farfaɗo da ci gaban tattalin arzikin ƙasa a shekaru masu zuwa.
Sai dai kuma kamar yadda aka sani, masana tattalin arziki da dama na ci gaba da cewa za a fa auna nasarar irin waɗannan manufofi ne ta hanyar tasirin su ga rayuwar al'umma, ciki har da rage hauhawar farashin kayayyaki, ƙirƙirar ayyukan yi da kuma inganta walwalar jama'a. To amma koma me ke ciki akwai a fannin siyasa, tuni wasu mukarraban gwamnatin daga yankin Arewa suke ganin cewa gwamnatin Tinubu fa ta cire tuta, muddin ta fuskar yi wa Arewan gata ne, kama daga naɗe-naɗen mukamai zuwa ga wanzar da ayyukan raya ƙasa. Ko da ƙungiyar masu riƙe da mukaman gwamnatin tarayya daga jihar Kano suna ganin cewa lokaci yayi da kowanne mai mukami zai tallata ayyukan gwamnati ƙarƙashin ofishinsa, domin bai kyautu a ce ana sukar gwamnati amma dakaranta sun rasa abin faɗi ba, kamar yadda Honorable Musa Ilyasu Kwankwaso ke shaidawa shirin Baje Haja.
Duk abin da ya faru ga shugaban ƙasa mai girma Bola Ahmed Tinubu da Kashin Shatima, 'yan Najeriya ne kuma musulmi ne, kuma dukkaninsu ba wanda zai so a ce an samu rashin tsaro, kuma suna iya bakin ƙoƙarinsu. Kuma kamar inda na faɗa kullum zan maimaita, shugaban ƙasa fa shi abin da zai shine kirawo jami'an tsaro masu ruwa da tsaki, masu bindiga, wanda za su ba da umarni, ya ce me matsalar ku? A ce kuɗi. Me matsalar ku? Makamai. Me matsalar ku? A mota wadda za a yi mai wadda ake cewa tankan yaƙi. Duk mai girma shugaban ƙasa ya saya, amma da wahala kaga mutane sun fito suna wannan maganar a gidan rediyo a ce an sai kaza, an sai kaza. Na gaya ma na ce da kai abin da aka fi yaɗawa a ce breaking news, shari. Amma duk abin da kai na alkhairi wanda gwamnati take yi, idan kai magana sau ɗaya an daina ma magana. Ka kyala ɗan Najeriya, wannan haka demokuraɗiyya take. Idan zaɓe ya zo kai ka ɗauka gari ne zai fashe, amma dai a ƙarshe za a je a dangwala kuma a ce Tinubu Kashin, a nan Kano kuma a ce Abba Gida Gida ya ci zaɓe, shikenan.
Amma kyakkyawan zaton nan da kuke da shi, wasu suke fassara shi kamar shiri ne, tunda ana ganin shugaban dama ya iya manuba ta siyasa, kamar kun riga kun yi kulle-kullen ku ko an so ko an ki.
Haka.
Tunda ana ƙasar yan hamayya da dole sai kun kai labari.
Haka mutane suke faɗa. Ai ta gwamnati idan baka samu ba to dole ka ce kai makudi ake ma, murɗiya za a yi. Su ma mai girma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ai sun yi a baya lokacin Goodluck, aka zo aka zanga-zanga aka kawo Buhari aka ce gashi. Kaga a lokacin suna adawa, ba wani laifi ba ne sabo. Kai ma wayanda suke yan adawa su haɗa kan za su iya inda gaske suke, kuma Najeriya ce a gaban su, sai zo su tunkara a zo a ci zaɓen, sun ci a ba su. Ka rabu da ɗan ada, ka rabu da wannan harkar mulkin Najeriya. Haka ta gada, haka za ta ci gaba. Ko ba za mu daina neman mulki ba, ko ba za a daina yi ba, domin idan baka shiga kayi ba, ba za ka samu damar da za ka taimaka al'umma ba.
To yanzu wannan kuduri da kuka ɗauka na tallata gwamnatin, ta ina za ku fara?
Na'am. To ai tuni ma dama ai muna yi. Mai girma shugaban kasa kafin ma mu yi, kafin mu san zai ba mu matsayi nake tallan Tinubu. Ta lokacin ana cewa an sa kuɗin man fetur. Muka riƙa wayar da kan al'umma muna cewa wannan abin zai zama alkhairi, domin cire tallafin kuma an samu maƙudan kuɗi. Kuma shi ma ba Tinubu ne yi ba. Janar Muhammadu Buhari ne ya ce tenuwarsa ta ƙarshe ce an cire subsidy ba zai sa ba domin ba a sa kuɗin a bajet ba. Tinubu kuma da ya zo ya ce ya aiwatar, ya yarda, tun da baya bajet ya tafi. Wa wanda muke tallata namu muke yi, tallan Tinubu muke yi. Wanda kuma zai na Atiku yayi, wanda zai na Peter Obi, wanda zai yayi, kowa da abin da fishe shi ya ɗauka i tallansa. Amma mun san a ƙarshe Tinubu zai ci zaɓe, kuma in suna da buƙata zai jawo su ya shigo da su gwamnati a yi mu'amala a taimaki Najeriya. Kuma an baka matsayi, an baka mukami, da zaka fito kai talla ba. Shi yasa muka haɗa wannan ƙungiya a ƙarƙashin Sanata Bashir Lado, wanda tsohon sanata ne kuma yayi gogagge ne. Ko yanzu in ka tafi sai ka ce gadan Lado, akwai aikin da ya kawo lokacin Goodluck Ebele Jonathan ɗaya wanda zaka iya gani da ka je hanyar unguwa ku za ce ga gadan Lado. To shi aka ba shugabanci, kuma yanzu shine mai ba shugaban ƙasa shawara akan harkar majalisa a Senate. To da shi muka haɗa wa'annan ƙungiyar, muna da yawa, mun ƙaddamar da su da sunannakin su. Za mu ci gaba da tallafawa da kuma yaƙi na cewa Tinubun Allah ya da ya ci zaɓe.
Honorable Musa Ilyasu Kwankwaso kenan, jigon siyasa a jam'iyyar APC Kano. Babu mamaki dalilin waɗannan ayyuka da manufofi ya sanya masu mara musu baya irin su Aminu Gurgu Mai Filo suka ga dacewar sake gaishe da gwamnati a karo na gaba, amma fa har da roƙon iri ga makomar mutanen karkara.
Girma Balaraban gwamna da mataimakin Balaraban gwamna tare da 'yan majalisar ku amintattu masu approval na gaskiya, al'ummar jihar Kano su ne muku godiya, suna addu'a Allah tsare wannan gwamnati ya sa wa Kano albarka bisa jajircewarka da ƙauna da kake nuna mana. Saboda haka yau ka ɗauki malaman makaranta fansho and pensionable mutum 4,900. Gwamna, mu ne maka godiya. Malaman bazda 3,688. A nan ma nake nuna al'ummar jihar Kano gwamnatin Dr. Malam Ibrahim Shekarau da ta mai girma Balaraban.
Gwamna dan Juma ne da dan Juma. Akwai mutane masu kula da makarantu a jihar Kano. Mai girma gwamna, suna buƙatar ka kawo musu ɗauki. Akwai makaranta firamare a Tudun Bojuwa wadda Abdullahi Umar Ganduje shi ya ba da gudunmawar gina ta, iska taye. Mai girma gwamna, kawo musu ɗauki kamar yadda ka kawo Ungogo Technical ɗauki, kamar da ita makaranta kamar a birnin London. Mai girma gwamna, akwai makaranta GSS Kadawa wadda take a hanyar Zangon Kaya, ka kawo musu ɗauki, su ma suna da buƙatar taimako. Mai girma Balaraban gwamna, akwai makaranta firamare kayan koyo da koya a Kuntila Jangaru, iska ta baje, gini ya rushe. Mai girma gwamna, ka kawo musu ɗauki domin 2027 duk wanda ka taimaka a cikin wa'annan mutanen sun ce, ya Ubangijin Musa da Haruna, ga Dakta Malam Alhaji Asiwaju Ahmadu Bola Tinubu, APC SAC.
Aminu Gurgu Mai Filo kenan, malamin intelligence mai ritaya a tsari na bankaɗar siyasa. A yayin da yake wannan batu, shi kuwa Dina Falalu Fage leƙowa yayi yana kira ga jagororin tafiyarsa ta APC da su kiyaye da haɗa hanya da 'yan aɓatar ruwa ko wake ɗaya wajen shirya tallan shugaba Bola Ahmed Tinubu a zaɓe mai zuwa.
Yanzu irin su Abdulaziz Abdulaziz da muka ji su suna ta firirita, suna ta tasowa, suna maganar Ahmad Bola Tinubu, to wayannan sa su a gaba a harkar Ahmad Bola Tinubu to dakushe ƙuri'a ne a jihar Kano ma da Najeriya. Saboda in ka ɗauko irin su Abdulaziz Abdulaziz, ya kamata a ce su fara koma mo local government ɗinsu, su koma ma mazaɓinsu, su yi koyi da 'yan siyasa irin su Ja'oji, yanda suka inga taimakon al'umma lokacin zaɓe bai zo ba, kuma Tinubu bai ba su mukami ba, kuma a wannan lokacin sun yi tallafi na taimakawa al'umma, kuɗin makaranta, tallafawa da abin hawa, kai har da waɗanda suka ba wa gidaje a wannan lokacin. Abdulaziz Abdulaziz kuma yana da mukami wanda mai girma Ahmad Bola Tinubu ya bashi, amma a ƙaramar hukumar Fagge in ka ɗauko shi, ina tabbatar ma ka ce a sa zaɓe mazaɓar da yake biyarin tashi ta mazaɓar Fage bi, in ka ce Abdulaziz ya zo ya kasa ya tsare a ciyo akwatin da zai yi zaɓe, Bola Tinubu ya ci zaɓe a Najeriya. Ina tabbatar ma ya dai mu ji kunya, sai dai mu faɗi. Abin da ake buƙata da in aka baka mukami, har da kai ba ɗan siyasa ba ne, ka san kuma kujera ce ta 'yan siyasa, ya kamata ka nemi al'umma, ka taimaka wa jama'a da irin abin da kake samu kamar yadda aka taimake ka.
Amma ana ganin kuma yana yin irin wannan tun da kwanan nan ma gashi an ce yana ta haɗa gangamin yadda za a tallata ayyukan.
Ai wannan gangamin da yake haɗawa dakushe ƙuri'a ne. Mu yau a ƙaramar hukumar Fagge ba wanda zai zaɓi Ahmad Bola Tinubu saboda Abdulaziz Abdulaziz. Darajar su Musa Ilyasu Kwankwaso, su Abdulrahman Kawu Sumaila, sanatan mu mai hawa biyu da yardar Allah, su Sanata Barau Jibrin, in Allah da waɗannan albun da suke wa al'ummar jihar Kano da Najeriya, darajar su Tinubu zai ci zaɓe. Amma in dai magana ce irin ta su Abdulaziz Abdulaziz, ina tabbatar ma a ƙaramar hukumar Fagge ma Tinubu ba zai ci zaɓe ba.
Matashi Dini Falalu Fage kenan, ɗan jam'iyyar APC a Kano. Gusawar ke da wuya sai ga Babawo Kazaure ya zo a fasace daga ƙungiyar Atiku a KJ71, yana faɗin cewa sun kammala dukkanin shirye-shirye domin ganin ADC ta kai ga nasara a kakar zaɓe mai zuwa, don haka kwalelan kare da hantar kura.
Atiku da ikon Allah ya kaɗa Tinubu, mun lahe zaɓe. Atiku ya kaɗa Tinubu, ADC ita za ta ci zaɓe.
Amma ita kanta jam'iyyar ADC fa ma ba a har yanzu kotu bata gama, ga shi suna da matsaltsalin nan na kotu, a haka har za a gama a zo a yi nasara.
A wannan matsalu, ai ADC ba ta da matsala, shi yasa ma nake kira ga talakawa.
Gashi nan fa ta rabu biyu fa.
Tsaya da Allah, duk ƙarya ake yi. Mutane a daina yaudarar su, su fito kwansu da kwarkwata su zaɓi jam'iyyar ADC, su kada wa Atiku ƙuri'a ya kaɗa wannan Bola Ahmed Tinubu. Ai yanzu ma mu in banda ma mu 'yan arewa ana mana ma wannan maganganu ba mu san ciwon kanmu ba. Ka duba yanda kudu ta rikice. Kudu fa ba sa yin Tinubu, Yarabawa ba sa yin Tinubu, Inyamurai ba sa yin Tinubu, Ijo ba sa yin Tinubu. Yanzu mu yaya kuma mu da muka fi shan wahala, a kashi 10 kashi 7 'yan kudu ne suke morar wannan gwamnatin Tinubu. Mu kuma saboda mu ana kallon mu ma mu dabbobi ne, kuma mu yanzu sai mu ce ba za mu Atiku ba, wai mu zaɓi Tinubu.
Ai Atiku ya ji zaɓe, Atiku ya kada Tinubu, ko Tinubu ya so ko yaƙi, ko Malam Umar ya zo ya so ko yaƙi, gwamnan jihar Jigawa ya faɗi zaɓe, ko Abba Gida Gida ya so ko yaƙi ya faɗi zaɓe. Peter Obi da wannan mataimakin nahi mai jan hulan nan, ya sunan yi, Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, ni na so ma ni wai daktan ne.
Matashi Babawo Kazaure kenan, ɗan jam'iyyar PDP a jihar Jigawa. A baya-bayan nan dai an ji tsohon gwamnan Kano kuma tsohon shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Dr. Abdullahi Umar Ganduje yana bayyana cewa tikitin Oke ba zai karɓa a arewa ba, hasali ma shi kansa Kwankwaso bai samu tarihi mai kyau a mulki ba, ballantana ya iya yin tasiri a kujerar mataimakin shugaban ƙasa. Wannan dalili ya sanya ambasada Usman na Mamalekowa domin fayyace gaskiyar da su suka sani akan nagartar madugunsu Kwankwaso.
Na yi mamakin da na ji irin wannan maganar daga bakin tsohon gwamnan jihar Kano Abdullahi Umar Ganduje, sabida idan akwai mutum na ɗaya wanda ya san nagartar Kwankwaso a duniya, ina ga za mu iya cewa shine na ɗaya, saboda mun ji irin yabo da ya dinga mishi a baya, kuma su suka yi aiki tare tun 1999 a jihar Kano yake mataimakin gwamnansa, ya tafi da shi defense, ya tafi da shi Darfur, suka dawo gwamnati, ya ba shi gwamnan jihar Kano. To in ka cire wannan kawai, Kwankwaso ya isa nagarta ta mutumin da ya baka mataimakin gwamna, mutumin da ya maka advisor sanda yake minista, mutumin da ya maka SA, mutumin da ya ƙara mayar da kai mataimakin shugaban, mataimakin gwamnan jihar Kano, duk da irin abubuwan da ka mishi a sanda yake minista, kuka jagoranci tawagar yan biyar don ku kada shi, ku yi mishi tawaye, amma ka yi haƙura ya zo ya tafi da kai.
Amma kamar kalamansa ba akwai kamshin gaskiya ba na ganin kamar takararsa da shi da Peter Obi akwai gangan a ciki.
Wannan fa ina faɗar abin da Kwankwason yayi wa Gandujan ne fa, ba wai abin da Kwankwason yayi da kansa ba. Ni ina gani babu ɗan siyasar da yake da kariya da CV irin na siyasa a Najeriya ma faɗin ta baki ɗaya sama da Kwankwaso.
Amma ina irin su Marigayi Abubakar Rimi, su Malam Aminu Kano da sauransu?
Marigayi Abubakar Rimi ɗan siyasa ne ya zama gwamnan jihar Kano, amma ta silarwa? Ta silar Malam Aminu Kano ya zama gwamnan jihar Kano. Malam Abubakar Rimi, in ka ɗauko tarihinsa na siyasa, in ka ɗauki tarihinsa na Kwankwaso, ba ɗaya bane ba. Kwankwaso a karan farko da ya tashi a siyasa 1991, 1991 ya shiga siyasa, 92 ya zama deputy speaker na Najeriya gabaki ɗayanta.
Amma kamar shi ma bayan wasu yawo, tunda ana ganin kamar irin su Dauda Dangalan su Musa Gwadabe duk ba iyayen gidansa bane a siyasa misali.
A ai wayannan zaka kalle su yayye kuma mentoring a siyasa ba matsala bace ba. Amma Kwankwaso, ina gaya maka irin gwagwarmayar da yayi tun 91 92 can, mataki na ɗaya daga farawa ya zama deputy speaker, mataki na biyu gwamnan jihar Kano, mataki na uku minista, mataki na huɗu advisor, member, board member na NDCC, member abubuwa da yawa. Kwankwaso ya sake dawa gwamnan jihar Kano, ya tafi senator, banda abubuwa da ya masu tarihi a jihar Kano wanda ba a taɓa gwamna a jihar Kano irin Kwankwaso ba. Kowace sector ta gwamnati sai da Kwankwaso ya taɓa ta, ayyuka babu iri-iri. To ina ganin wannan mataimakin fa Peter Obi faɗan takara, bare kuma a gaya maka qualities ɗin Peter Obi. Ai ina gaya maka mu muke da hajar tallatawa, kuma mu muke da 'yan takarar da suke da quality.
Matashi ambasada Usman na Mama kenan, shugaban gamayyar ƙungiyoyin Kwankwasiyya. A tsari na siyasar Najeriya, kamar yadda aka sani dai, ba a hana masu hamayya motsi, wadda komai lalacewa akan samu masu iya nuna wa gwamnati yatsa su ce wayo ma ya riga ya san naki. Ko da dai a baya-bayan nan cikin tattaunawar nan da muka yi da Alhaji Shehu Yusuf Kura ya ce 'yan adawar ma suna suka tara, to amma na tambaye shi idan da gaske Atiku yake yi yana son kaiwa ga nasara, me ya hana shi lallashin su Kwankwasa da Obi su zauna tare da shi a inuwa ɗaya? Sai Shehu Yusuf Kura ya kada baki ya ce.
Saboda na farko, Atiku ba a gurinsu ike neman mulkin ba. A ƙasar nan an yi mutumin da ba zai iya kawo maka mutum 10,000 nasa ba, kuma ya zama shugaban ƙasa. Ka bar Allah ya ikonsa. Atikun nan ya daɗe ina neman abin nan kamar inda Buhari ya yi. Kuma kamar inda nake gaya maka, a yanzu fa ba wani mutum 'yan Najeriya za su zaɓa ba, wani mutum za su ki zaɓa. Ba wanda yake so ya zaɓi Tinubu, kuma duk sanatocin da suka tsaya tare da Tinubu ba wanda za a zaɓa saboda sanatan. In an zo zaɓen, in Tinubu ya faɗi, sanatansa ya faɗi a Kano. In Tinubu ya faɗi, gwamnansa ya faɗi. Kuma mutane sun riga sun yi itifaƙin cewa da dai mu sake zaɓar Tinubu, to gara duk abin da zai faru ya faru, gara ma mu zaɓi duk wanda za mu zaɓa. Saboda haka Atiku abin da ya kamata ya yi, in kana so in maka zancen Atiku. Na farko dai, ko mutum yana ki ko yana so, ya yarda da cewa babu wani jagoran 'yan adawa a ƙasar nan sai shi.
Kuma Atiku, ko kana son sa ko kana kin sa, sai ka ce mutum ne da shi duk wani abu, wani primordial sentiment bai ma dame shi ba. Shi bai damu ni Bafulatani ba ne, shi bai damu ni ga addini na ba. Baya cewa ba na son ka saboda addinin ka, ni ga addini na. Ya fito daga tsatsau ko kuma irin tsarin shugabanci na Shehu Musa Yar'Adua, na su Janar Babangida, na su Shehu Shagari, na su Janar Yakubu Gowon. Ba ruwansa, kai dai ɗan Najeriya ne, to menene capacity ɗinka? Saboda haka idan ana zancen 'yan adawa, ai akwai 'yan kulun kulufita a cikin 'yan adawa.
To su waye kuma 'yan kulun kulufita?
Wanda ba su tafasa ba suke ganin sun ƙone.
Su ne 'yan kulun kulufita?
Su ne 'yan kulun kulufita. Malam Aminu Kano ya ce 'yan shirin ɓaci ba ba, ya ce 'yan takanda ba kashi ba kanwa, ya ce masu kashin mundiriki. To duk 'yan adawa nan muna da su.
Su waye a cikin 'yan adawa suka siffanta da wannan misali?
Yanzu saboda Allah, in na tambaye ka, kafin Peter Obi ya zama ɗan takarar shugaban ƙasa, ka taɓa yin tunanin Peter Obi? In ka tara 'yan Najeriya 1000 a lokacin da Peter Obi yake gwamna, in dai ba cin mutuncin da yawa 'yan arewa ba, ba wannan isan yana gwamna. Sannan kuma ma ka ɗauka ma cewa goya 'yan arewa ya yi, ya ringa ba su naman ɗawisu da naman giwa da na zaki ko a arewan nan. Har yanzu cewa ike shari'ar da aka yi wa wane ne Kanu?
Nnamdi Kanu.
Nnamdi Kanu zalunci ce. Wannan ƙungiya ta 'yan ta'adda da gwamnatin tarayya ta ce ƙungiyar 'yan ta'adda ce, kamar inda Boko Haram ta ce ƙungiyar 'yan ta'adda ce, kamar yadda suka ce wannan bandits ɗin nan da suke sace mutane su yanka su sayar kamar rago 'yan ta'adda ne. Duk ɗan arewa ya yarda da wannan, duk shugaban arewa ya yarda da wannan, sarkin musulmi ma ya yarda da wannan. Amma Peter Obi ya ce mutanensa da suke irin wannan aika-aika su ba 'yan ta'adda ba ne, mutanen kirki ne, masu faɗin buƙatar su ne, ya kamata a zauna a tattauna da su. Bai ga hujjar da za a ce an yanke masa hukunci an ɗaure shi ba. Me yasa shi zai ce bai yarda da hukuncin da aka yanke wa nasa ɗan ta'addan ba? Cewa ima me yayi, me ya laifinsa? Saboda haka ba zancen ma Peter Obi a arewa ma ya kamata mutane su daina yin sa dan Allah. Saboda harka ce da ba za ta shiga ba. Kuma shi kansa mai girma Rabiu Kwankwason da yake yi, wallahi in ya zauna shi kaɗai a cikin ɗaki ya san cewa ba daidai yake ba, amma ba shi da yadda zai yi ne. Yana yi ne under duress, wallahi ba da san ransa yake yi ba.
Alhaji Shehu Yusuf Kura kenan, jigon siyasa a arewacin Najeriya. A shirye-shiryenmu na baya dai, idan ba a manta ba, mun ji gabar da Shehu Yusuf Kura ke cewa jam'iyyar PDP ta gama lalacewa tare da yawan faduwar bakar tasa sakamakon yadda ta yi sake har ta fada aljihun gwamnatin APC, wanda wannan lafazi nasa da alama bai yi wa wasu jagororin tafiyar daɗi ba, har ma cikin wani martani da ɗan takarar gwamnan Kano na PDP Muhammad Bello Dalha yake mamakin irin wannan zance daga bakin Shehu Yusuf Kura.
Shehu Yusuf Kura, na ji maganganunka kafar yada labarai kana instigating na PDP da kuma jami'ai, ma'ana zakwakurai 'yan gwagwarmaya waɗanda suka yi 'yan gwagwarmaya jiya kuma har zuwa yau, irin su jagora oba a gurinmu Alhaji Lamido, kana faɗan maganganu na ɓatanci wanda bai kamata a ji irinka kana faɗan maganganu irin wannan ba, musamman abin da kake yake faruwa a cikin maganganunka, maganganu waɗanda ba su da tushe kuma waɗanda ba a taɓa tunanin ɗan jarida ƙwararre wanda ya aiki a international level zai iya kawo irin waɗannan maganganun ba, musamman wannan harka ta ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar PDP. An yi shi, an yi lokacin da muka aka yi primary election ɗinsa, aka yi affirmation ɗinsa a dukkan mazaɓu 36 state da muke da su a Najeriya, kuma aka tabbatar da shi da shi da mataimakinsa Babangida Umar Modibbo wanda ya fito daga Bayelsa. Shi Sanata Sandy Onor shine ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar PDP, kuma yanzu a yadda aka tabbatar da shi aka sa shi a portal na INEC, PDP shi za ta zaɓa kuma shi za mu zaɓa da shi da mataimakinsa Babangida Umar Modibbo daga ya fito daga Adamawa. To amma sai ka fito gaba ɗaya wannan abin da aka yi shi a idan mutane, wanda yaro ɗan ƙanƙani da yake da shekara 12 ma wanda bai balaga ba, inda yana da waya ya ga wannan abin a cikin wayarsa, waɗanda suke jin labarai sun gani an fito wannan, har su waɗanda suke adawa ma sun san akwai ɗan takara, amma kai da iliminka da komai ka zo kana cewa babu. To wannan abun akwai abin takaici kuma akwai son zuciya, wanda ina kira gare ka a matsayinka na yayanmu kuma wanda muke ma gani muke karramawa, bai kamata a ce ka fito kana irin waɗannan maganganun ba, domin yara waɗanda mu in ba mu ba ma waɗanda suke ƙasa da mu za su iya raina ka, kuma wannan bai kamata a same shi ba a cikin irin siyasa wadda muke so a kawo canji musamman a arewacin Najeriya.
Honorable Muhammad Bello Dalha kenan, ɗan takarar gwamnan Kano na jam'iyyar PDP.
Kafin mu naɗe tabarmar shirin, sai mun ɗauki kalaman Hajiya Halima Ilyasu Mandawari, wacce take yabo da jinjina ga gwamna Abba Kabiru Yusuf bisa irin hidimar da ta ce yana yi wa Kano da Kanawa.
Gode wa mai girma gwamna, yau ma mun ji an ce kana ta raban ƙofofi. Ƙofan nan da kake rabawa ba ita ce aikin da ka fara yi ba. Mai girma gwamna, ka ba da kujerun maka. Mai girma gwamna, kana gyara makarantu, kana yin titina. Mai girma gwamna, aikin ka fa yana kyau, muna gani muna jin daɗi, domin ba a taɓa samun gwamnan da irin ayyukan alherin da mai girma gwamna kake ba. Amma mai girma gwamna, akan harkar ƙasa, wannan mata Hajiya Hauwa da aka ce ana zarginta da wani abubuwa ta KNUPDA, ni dai ina ganin sabotage ne ake yi wa mata. Saboda haka mai girma gwamna, lallai in ma ka ɗauke ta daga KNUPDA, ka samo wata lintsime kujera ka lintsima mata, domin mace ce mai amana, mai gaskiya, mai adalci. Duk Najeriya babu sanatan da yake abin da Kawu Sumaila yake, babu sanatan da yake wata ɗaya biyu bai yi empowerment ba sai Kawu Sumaila. Kawu bai taɓa wata ɗaya biyu bai yi empowerment ba. Kawu Sumaila ne mai raba a daidaita sahu. Kawu Sumaila ne mai bada kurkura, mai bada kujerun maka. Umara maza da mata. Kawu ya san alheri, ya san karamci, ya san mutunci. Kawu jarumi ne, Kawu jangwarzo ne. Saboda haka dole ne in jinjina a Kawu Sumaila, in yi masa kuma fatan alheri, in masa fatan Allah ya taya shi riƙon wannan kujera, yayi ta yi, yayi ta yi, yayi ta yi. Kawu Sumaila, samun irinsa a arewacin Najeriya ba ƙaramin arziki ba ne, domin jarumi ne shi, zai iya fafatawa da kowa, zai iya dukan tebur a majalisa akan haƙƙin 'yan arewacin Najeriya. Kawu Sumaila, ina kira gare ka, ka daɗa ɗaura ɗamara, ka ci gaba da kwato wa 'yan arewa haƙƙinsu. Da wannan zan gode wa Rufa'i Sani Hanga, duk da na ji an ce ya taho ko yana shirin zai shigo jam'iyyar mu ta APC. To muna maraba da kai Rufa'i Sani Hanga, amma a shigo jam'iyya a tsaya bisa amana. Domin mu jam'iyyar mu ta APC jam'iyya ce ta amana, babu cin amana a cikinta.
Hajiya Halima Ilyasu Mandawari kenan, kallabi tsakanin rawuna a siyasar jihar Kano. Masu sauraro, duka-duka iya abin da ya sawwaka kenan cikin shirin Baje Haja na wannan lokaci. A madadin jagora Mubarak Awal Unguwa Uku da dukkanin abokanan aiki irin su Aminiya Hayatu Wada, Ibrahim Ishaq Dan Uwarano da na gabatar ke cewa da ku bisalam.